محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني وإياكم منها. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan makaranta tamu na karatun littafin Sahihu Muslim daga wannan masallaci mai albarka, Masjid Darul Hadis na garin Mubi a cikin jihar mu ta Adamawa a ƙasar mu Najeriya, a wannan yini mai albarka, yini na Alhamis, wadda ya dace da 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wadda kuma ya dace da Gregorian calendar 28 ga watar 10, miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. Kamar yadda muke gabatar da karatu, yau shine darasinmu na uku, wannan shine majalisinmu na uku kenan a wannan littafi na Sahihu Muslim, wadda Imam Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ya wallafa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa da rahama, ya ji kansa. Za mu tashi akan hadisi na huɗu yau. Mun tsaya a hadisi na uku daga babi na biyu, babi da ke magana akan taghlizul kadhib ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, munana, wato munin yin karya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan aka ce yin karya ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya danganci ka kirkiri abin da ya faɗa, ka faɗe shi da sunar cewa annabin ne ya faɗa, alhali ba annabin ba ne ya faɗe shi. Wannan yana daga cikin karya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda riwaya ya zo: "Man qala ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar." Wanda ya faɗi abin da ban faɗe shi ba, to yayi tattalin masaukinsa a wuta. Idan ka ce Annabi ya ce, ko ka ce ai addinin Musulunci haka take, to wannan ka faɗi cewa lallai Annabi ne ya zo da ita. To wannan yana da muni ƙwarai. Allah Ta'ala ya kare mu, ya kare mana iyayenmu malamai. Na biyu, yana daga cikin yi wa Annabi karya ka kirkiro wata shari'a da Annabi bai kirkiro ba, shi ya taho da ita ba, ka ce kuma Annabi ya yarda da ita. To wannan shi ma ka yi wa Annabi karya. Jama'a, muna ganewa? Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Saboda haka, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Saboda haka, kirkirar wata shari'a, kirkirar wata hukunci ka danganta shi zuwa ga addini, to shi ma kirkirar karya ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a, muna ganewa? Yana daga cikin kirkirar karya, Annabi ya faɗi abun amma baka da yakinin cewa Annabi ya faɗa. Kana zaton cewa anya wannan abun Annabi ne ya faɗa ko ba Annabi ba ne, sai ka faɗi Annabi ya ce, alhali baka da tabbaci, to shi ma kana daga cikin makaryata. Jama'a, muna ganewa? Man qala, man haddasa bi shay'in yudhannu annahu kadhibun fa huwa ahadul kadhibin. Duk wanda ya faɗi wani abun da ake zaton cewa karya ne, ya faɗi abun ana zaton abun karya ne sai ya faɗe shi, ko kuwa ana zaton abun ba tabbacecce ba ne sai ya faɗe shi, to shi yana daga cikin makaryata. Jama'a, mun gane wannan? To kuma wannan yana daga cikin abin da ya sa Imamu Muslim bin al-Hajjaj bin al-Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ya wallafa, ya rubuta wannan mukaddima tashi a cikin wannan littafi na Sahihu Muslim, saboda ya faɗakar da mutane haɗarin abin da yake cikin karya ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi kan hadisi na huɗu. Hadisi na huɗu, malam ya ce wa haddasana Muhammad bin Abdullah bin Numair, haddasana abi, haddasana Sa'id bin Ubaid, haddasana Ali bin Rabi'a قال أتيت المسجد والمغيرة أمير الكوفة. Yace na zo masallaci, wal Mughiratu, Mughiratu bin Shu'ba yana masallaci a wannan lokaci, shine kuma amirul Kufa, shine gwamna na ƙasar Kufa. Qala, sai ya ce, faqala al Mughiratu sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Mughiratu bin Shu'ba ya ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Annabi ya ce karya fa a kaina ba daidai yake da karya ga saurar al'umma ba. Faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yayi karya a kaina, ma'ana ya mini karya, to yayi tattalin masaukinsa a wuta. Wannan hadisin mun karanta lafazi da yake irin shi a hadisi na biyu da na uku. Mafhum? To a wannan hadisi abin da za mu yi kari a kai, akwai kuskuren fahimta da wasu ɗalaba suke ɗaukawa, wadda asalin fahimtar ya zo daga Mu'tazila. Kwanakin baya a mukaddima a darasi na farko na kira muku sunar wani malamin Mu'tazila mai suna Juba'i, Imamul Juba'i. Yana fahimtar cewa ai a wannan riwaya din Annabi cewa yayi man kazaba alayya, man kazaba alayya, wanda yayi mini karya. To idan kuma man kazaba lahu ne fa, wanda yayi karya domin Annabi, ma'ana ka faɗi abinda kana ganin kaman kare Annabi ne, amma baka da tabbacin cewa Annabi ya faɗe shi, to idan ka yi shi, shi daidai yake da wannan? Jama'a muna ganewa? Alkadhibu lahu wal kadhibu alayhi hunaka farqun bainahuma, alaysa al-amru kadhalik? Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Wanda ya karya a gare ni, to a nan kuma wanda ya karya lahu ga manzon Allah, karya gare shi, kamar ya karya a gare shi shine kai karya domin ka kare wani martaba na manzon Allah, daidai yake? Malamai suka ce daidai yake, saboda Allah tabaraka wa ta'ala a Qur'ani cewa ya ma farratna fil kitabi min shay. Mun gane ko? Yau idan na ce domin in kare wata mas'ala ta addini sai na yi karya, na kirkiri karya sai na faɗe shi, dukkan lokaci da na yi wannan karyan, idan wani shi ma zai yi karya, wane shi ma zai yi karya, wata rana za a nemi madarar addinin a rasa, sai karerayi kawai. Kun gane? To sai Annabi bai yi amfani da man kazaba li ba, sai ya ce man kazaba alayya, domin shine mafi muni. Amma kuwa huruful jarri yuna'ibu ba'duhu ba'da a ka'idar Larabci. A ka'idar Larabci inda aka ce lahu da ala da alaihi da ala da la da lamun, duka ma'anan shi yana tafiya ɗaya. Kamar haka fi huruful jar guda tara nan ko guda 12, min da an da ila da ala da fi da rubba da ba'un da kafun da lamun. Jama'a muna ganewa? To duk inda waɗannan harufan suka zo, wata rana min zai iya ɗaukar ma'anan an, an zai iya ɗaukar ma'anar fi, fi zai iya ɗaukar ma'anar ala, ala zai iya ɗaukar ma'anar bi da la da rubba. Ina fatar mun gane. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam, sai ce summa stawa alal arsh yughshi.
al-layla an-nahara yatlubuhu hathithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri, ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Ina ne mahallu shahid? Musakhkharatin bi amri. Kaga bi amrihi ay ala amrihi. Jama'a, muna ganewa? Bi amrihi bi ma'ana ala amrihi. Saboda haka kaga ba'un ya na'ibanci me? Ala a wannan gwajen. Saboda haka malamai suke cewa harufan jarra suna na'ibantar wasunsu. Saboda haka ala da fi ɗin duka ma'anansa guda ɗaya ne, ala da lahu duka ma'anan shi guda ne. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. Karya a gare ni ba daidai yake da karya ga wani ba. Faman kadhaba alayya muta'ammidan, wanda yayi karya a gare ni ko yayi karya a kaina da ganganci, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to yayi tattalin masaukinsa a wuta. To kaga dai har yanzu cewa ake yayi tattali, saboda me? Dole zai shiga wuta. Matukar kayi karya ga annabi, to dole za ka shiga wuta. Abun da zai hana ka shigar wuta, tuba da kuma barin wannan karya ɗin. Allah ya sa mu dace. Alhadisu sadisu, hadisi na shida. Wa haddasani Ali bin Hujrin, Ali bin Hujrin Sa'adi ya bani labari. Haddasana Ali bin Mushir, akhbarana Muhammadu bin Qais al-Asadi, an Ali bin Rabi'a al-Asadi, an al-Mughira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu wa an sahaba, an annabi sallallahu alaihi wa sallam bimislihi. Annabi ya rawaito hadisi daga annabi bimislihi, da wannan misali ɗin. Kawai bambancin isnadi ne aka samu. Walam yazkur, sai dai a wannan riwaya ɗin bai ambata ba inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahadin. A riwayan nan da muka kawo da wannan isnadi na hadisi na shida, to bai rawaito da wannan wato lafazin ba. Jama'a, mun gane ko? To kuma Qur'ani ya tsoratar da mu ƙwarai: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Kuma ai Allah ta'ala ya ce ma wa ma yantiqu anil hawa, shi annabi ko, in huwa illa wahyun yuha. Saboda haka kar ka yadda ka furta abun da annabi bai faɗe shi ba, jama'a. To me za mu koya a wannan babi ɗin? Kuma me hikiman kawo wannan babin a cikin babin da ke magana akan abin da ya shafi isnadi? Ababe ne guda uku. Abu na farko, don a nuna mana mu ɗaliban ilimi muna kan haɗari, muna kan gaɓa saka mai wuya. Lokaci da ka zauna a kan mimbari, ka gane cewa ka sa kanka tsakanin wuta da aljanna. Mun gane? A lokacin da harcenka ka sake ta, baka yi controlling ɗin harcenka ba, ka faɗi duk abin da kake buƙata, to a wannan lokaci ɗin ka jefa kanka zuwa wuta. Kuma Allah cewa yayi: wala tulqu bi aidikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na biyu, lokacin da ka jefa ka kake karantarwa, to ka gane cewa lallai addini kaɗai ake buƙatar a ji daga gare ka. Jama'a, muna ganewa? Kar ka hau mimbari ka yi taɓaɓatu. Ka kiyaye harcenka. Duk abun da za ka faɗa, ka gane cewa kana wakiltar manzon Allah ne. Duk abun da za ka faɗa, ka gane cewa kana wakiltar manzon Allah. A lokacin da ka faɗi abin da annabi bai faɗa ba, to ka gane cewa ka jefa kanka cikin halaka. Jama'a, mun gane ko? Abu na uku, ka gane cewa kana iya zamantowa maci amana, ta yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar maka gado, Amma baka yi amfani da abin da ka gada ba. Malamai su ne magadar annabawa. Malamai su ne magadar annabawa. Al'ulama'u warathatul anbiya. Malamai su ne magadar annabawa. Me annabawa suka bari? Sun bar ilimi ne, ba su bar hayaniya da bankaura ba. Jama'a, mun gane? Duk lokaci da ka hau kan mimbari za ka yi magana, to ka faɗi iya abun da ka sani, ka takaitu akan iya abun da ka sani. Idan ka kara, to ka shiga inda baka sani ba. Jama'a, mun gane wannan? Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Babu salis, babi na uku, babu nahai anil hadisi bi kulli ma sami'a. Babin nan na karantar da mu hani dangane da ba da labari da duk abun da ka ji. Duk abun da ka ji, in ka ce za ka ba da labarinsa, za ka yi magana a kai, to za ka zamanto baka da muru'a, za ka zame baka da muru'a. Jama'a, mun gane ko? Saboda haka ya zame kana da kamewa, ba duk abun da ka same shi sai ka faɗe shi ba. In ya zama duk abun da ka ji za ka ba da labarinsa, to za ka zama daga cikin makaryata, ko kuma ka zame wadda baka daga cikin masu daraja. Wa haddasana Ubaidullahi bin Mu'azin al-Anbari haddasana abi ha ha shine hawala sanad. Wannan ha ana kiranta ha'ut tahwil, ha'ut tahwil. Mun gane wannan? Malamai mafiya yawa wannan haɗin suna cikin littattafai guda biyu daga cikin kutubu sitta. Kai, zan ce kutubu tis'a ma. A cikin kutubu tis'a, a cikin littattafai biyu suka fi yawa. Wanne da wanne? Na'am, na faɗi ha hawala sanad, haka ne? To a cikin littattafai guda biyu suka fi yawa. Wanne da wanne? Da wanne? Amma kana faɗi zuciyarka a sinke haka nan. A cikin Sunan Abi Dawud da kuma sunanu da kuma Sahihu Muslim sun fi yawa. Akwai a cikin Sahih Bukhari, amma ba da yawa ba. Kuma a cikin Sahih Bukhari ba ko ina kaga ha zaka ce hawala sanad ba. Kun gane ba? Akwai bambanci idan a tsakanin isnadi da isnadi aka kawo shi da kuma a ƙarshen hadisi. Imamul Bukhari yana kawowa a ƙarshen hadisi. Ina fatar mun gane. Idan aka kawo a ƙarshen hadisi, ba za ka ce hawala sanad ba, don ba maganan sanadi ake ba. Dan sai da ya ambaci sanadin gaba ɗaya, sai ya ambaci matani ɗin. Idan ya kawo bayani da yake so ya yi istishhadi da shi, to a wannan lokacin sai ya ce ha. In ya ce ha, yana nufin al-hadis, ma'ana ila akhiril hadis. Jama'a, muna ganewa? To wannan shine ma'anansu. Mafhum? Kamar ba ku fahimta ba. An fahimta da kyau? To wannan shine ma'anar ha a cikin littafin Sahihu Muslim da kuma Sunan Abi Dawud As-Sijistani, rahmatullahi alaihi wa alal jami'. Wannan isnadin wani irin nau'in isnadi ne? Ubaidullahi bin Mu'az al-Anbari, sai kuma ya ce haddasana abi. A cikin isnadin mutum biyu kawai aka ambata. To wannan shine isnadul ali, haka ne? Daga nau'ukar isnadi ana kirar wannan isnadi da isnadul ali. Wa ma qallat rijaluhu ala wa didduhu za kallazi kad nazala, haka ne? To idan aka ce isnadul ali, shine ma qallat rijalu sanad.
Ina fatar mun gane. Wa ma qallat rijaluhu ala wa didduhu za kallazi kan nazala. Akwai isnadul ali, akwai isnadul nazil. To wannan isnadul ali ne. Wa haddathana Muhammad bin al-Musanna, Muhammad bin al-Musanna ya ba mu labari, haddathana Abdurrahman bin Mahdi qala, dukkanin su suka ce haddathana Shu'ba. Shu'ba shine Shu'ba bin al-Hajjaj bin al-Ward al-Ataqi rahmatullahi alaihi, an Khubayb, daga Khubayb bin Abdurrahman bin Ibrahim, an Hafsin bin Asim, daga Hafsin bin Asim shine wato Amr bin Muhammad bin Muhammad, an Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Kafa bil mar'i kadhiban, ya ishi mutum ya zame makaryaci, shine kafa bil mar'i kadhiban, ya ishi mutum a ce yayi karya, shine asalin fassarar. Amma ana nufin kafa bil mar'i an yakuna min dhimnil kadhibin an yuhaddisa, an yakuna muhaddisan bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zame daga cikin taron ko tarshe, in ji Sakwatawa, daga cikin tarshe ko taron waɗanda suke wato makaryata, idan ya kasance yana ba da labarin duk abin da ya ji. Duk abin da ka ji sai ka ba da labari, to za ka iya zamewa daga cikin makaryata. Wa haddasana Abu Bakr bin Abi Shayba, haddasana Ali bin Hafs, haddasana Shu'ba, Shu'ba bin al-Hajjaj ya ba mu labari, an Khubayb bin Abdurrahman, an Hafs bin Asim, an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa an sahaba an annabi sallallahu alaihi wa sallam bi mithli zalik. Daga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rawaito hadisi da kwatankwacin wannan lafazi da muka karanta a baya. Wa haddathana Yahya bin Yahya, Yahya bin Yahya bin Ubaid ya ba mu labari, akhbarana Hushaym, Hushaym ya ba mu labari, an Sulaimanu Taimi, daga Sulaiman Taimi, an Abi Uthman Nahdi, daga Abi Usman Nahdi, qal yace qala Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab bin Nufail radiyallahu ta'ala anhu yace bi hasbil mar'i min al-kadhib, ya ishi mutum ya ebi kaso na karya, an yi haddisa bi kulli ma sami, ya zamanto mai bada labari da duk abin da ya ji. Wa haddasana Abu Tahir, Abu Tahir ya ba mu labari, sunan shi Ahmad bin Amr bin Abdullah bin Amr bin Shar bin Sarh. Wannan yana daga cikin jikoki na Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala an. Jama'a mun gane ko? Kala akhbarana Ibn Wahab, Muhammad bin Wahab bin Munabbih yana daga cikin manyar malamai na Malikiya. Ibn Wahab ya ba mu labari, kala kala li Malikun, ya ce Malik, wane Malik kenan? Maliku bin Anas bin Amir, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alaihi, Imamu Darul Hijra, ya ba mu labari. Imamu Malik yana cewa i'lam annahu laysa yaslim rajulun, ka gane cewa mutum ba zai kuɓuta ba, haddasa bi kulli ma sami, in dai zai bada labari da duk abin da ya ji. Ba za ka taɓa kuɓuta daga karya ba idan ya zama duk abun da ka ji sai ka faɗe shi. Wala yakunu imaman abada. Imam Malik ya ce ba zai taɓa zame jagora ba, nagartaccen jagora har abada, matuƙar yana jin abu kawai sai ya bada labarinsa. Wa huwa yuhaddisu bi kulli ma sami, idan ya kasance ɗabi'ansa ne wato bada labarin duk abin da ya ji. To wannan hadisin, wannan athar ɗin yana nuna mana cewa sai ka Kame baki dangane da wato duk abin da muka ji, wannan yana daga cikin ɗabi'an ɗalibai. Jama'a, mun gane ko? To kuma ba za ka zame ɗalibi na ƙwarai ba to sai lokaci da ka zame ka kame. Wane zai kawo maka labari, ya ce maka malam wane ya faɗi kaza a kanka. To ai dama ka sani zai faɗa, ko ba haka ba? Duk lokaci da aka ce wane ya faɗi wani abu a kanka, to dama kai a matsayinka na ɗalibi ka fahimci cewa za a faɗan, don an faɗar kuma ba bakon abu ba ne a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama an faɗi abubuwa manya-manya a kansa. An faɗa majnun, shi mahaukaci ne. Allah ya ce wa ma huwa bi majnun, shi ba mahaukaci ba ne. Kaga da annabi ya saya wanke kansa, to da Allah bai wanke shi ba, ko ba haka ba? Aka ce masa sahir, sahirun natarabbasu bihi raibal manun, mahaukaci ne, mu saurara masa, za ku ga haukan zai bayyana a fili. Allah ta'ala ya ce wa ma huwa bi kauli kahin, shi Alqur'ani ba maganar bokaye ba ne. Aka ce masa boka ne, aka ce mawaki ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wannan Alkur'anin ba waƙa yake ba, kuma annabi ba mawaki ba ne. Abinda nake so mu kai gare shi, dukkan lokaci da ake suka, ake ɓaɓatu a kanka, idan ka saya ƙoƙarin kai ka kare kanka, to ba za ka yi wa addini hidima ba. A duk lokaci da kake ɗalibi, to ya zamanto ka ɗauki ird ɗinka, mutuncinka, ka ɗauke shi abun sadaka ne ga al'umma. Jama'a, mun gane wannan? Za a faɗa abun da baka faɗa ba a wancan lokaci ɗin, kai ka ɗauki cewa lallai dama za a faɗi wannan, don an faɗi ba wani bakon abu ba ne. Za a soke ka, za a ce kai ɗan kaza ne, kai ɗan kaza ne. A'a, to dama ai ko da baka yarda cewa kai ɗan kaza da kaza da aka faɗan ba ne, kai ɗan wata ne ko kuma kai ɗan wani ne, ba haka ba? To cikin ɗan ɗan da aka danganta maka dai ba za ka tsira ba. Jama'a, muna ganewa? To a wannan lokaci ɗin kar ka yi ƙoƙarin wai kai mai kare kanka ne, ka yi ƙoƙarin kare addini kawai. Duk lokaci da kake kare addini, sai Allah ya kare ka. A lokacin da ka sai kare kanka, to sai a shagaltar da kai da kare kanka, ba za ka kare addinin ba, ba za ka iya kare kanka ba. Mafhum? Saboda haka mu saya sayuwar mai daka akan kare addini kawai. Amma idan ka saya kare kanka, to za ka zamanto malamin duniya. Jama'a, mun gane wannan? Allah ya samu dace mu gama da duniya kuma lafiya. To wannan hadisin Imamu Malik bin Anas yana nuna mana cewa ba za ka zama shugaba ba na ƙwarai har sai ya zamanto ka kame bakinka. Mun gane? Na'am. Al-hadisul hadi ashara. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان بن أبي إسحاق عن أبي الأحوص. Daga Abil Ahwas, shine Zakwan sunan shi, kuma shi bazzar ne, mahauci ne. Zai je kasuwancinsa, sanar kuma ya koma ya ci gaba da bawa ɗalibai karatu. Jama'a, mun gane ko? Yawwa, ba wai irin mu ɗaliban zamani ba ne, su za su yi sana'a. Ba a yin ustazanci babu kuɗi, jama'a. Kun gane wani abu? Kun gane ko? Wai kar ka ce kai ustazu ne, wai kana wai kullum kawai ka riƙe casbi ka makale a zaure, kana wai kai addu'a kake. To da annabi addu'a yake yi wa mutane? Da annabi zai ce a fita yi sana'a, da ba zai yi wannan ba, sai ya ba mu lakani kawai da za mu ringa ja, ko ba haka ba? Ko ba ku gane maganar ba? Ka yi noma, ka yi kira, ka yi rini, ka Je kasuwa, a zamanto mu ustazai ne, in aka zo ta ɓangaren karatu a same ta farasal. Idan aka zo ta ɓangaren kasuwanci, in an ce in muka iso ba ayan sadaka, mu ce to ni na fara ba da nawa, ga 5,000 na aje fi sabilillahi. Ba dole mutum ya yi kabbara kuma ya bi ka a guje ba? Wallahi kai wa'azi kuma ka danka masa kuɗin sadaka, ka ce ka je ka sha ruwa, ka bashi ayoyi da hadisai kuma ka bashi abun sadaka. Wani yanzu idan ya kalle ka kana yi mai wa'azi, yana tunanin to daga ƙarshe me za ka faɗa? Kalma ɗaya a ƙarshe idan ka faɗa, shi kenan ka rusa wa'azin da ka yi. Aha, dama ina saura. Allah kuwa, wallahi kuwa. To ku duba ko irin renin hankali da ake yi mana, wai sai an samu masakan yarinya wanda kowa ya zo ya an tallata ta, kowa ya gagara tayawa, kafin nar sai ya ce wai a kai wa akaramakallahu. In ba a rena mana ba. To amma wallahi idan aka ga ka danne abubuwa, kai ma kana numfasawa da kyau, duk lokaci da aka zo aka same ka, to kai ne mai bayarwa, ba wai kai ne yadul uliya ba, kai ne yadul sufula ba. To a wannan lokacin wallahi wani ba zai ɗauko wata masaka yarinya ya ce ga sadaka fi sabilillahi ba. Me yasa sai wadda ta buri ake ba a karama kalla? Saboda a rena mana ne. Haka ne? Allah ya samu dace. An Abdullahi, daga Abdullah, kala ya ce, bi hasbil mar'i min al-kadhib an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum ya zame yana cikin makaryata idan ya kasance yana ba da labarin duk abin da ya ji. Wa haddasana Muhammad bin al-Musanna qala sami'tu Abdurrahman bin Mahdi yaqul la yakunu ar-rajulu imaman yuqtada bihi hatta yumsika an ba'd ma sami'a. Abdurrahman bin Mahdi yake cewa la yakunu ar-rajulu imaman, mutum ba zai kasance imaman, shugaba ba, yuqtada bihi, wanda ya cancanta a yi kwaikwayo da shi, hatta yumsika an ba'di ma sami, har sai ya kame daga sashin abin da yake ji. Jama'a muna ganewa? Idan ka ji magana sai ka tabbatar da ka yi tatabbu'i, ka bibiyi magana din. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, yani fatathabbatu, ku tabbata akan al'amarin da yake tabbatacce. In ka faɗa, to duk duniya dole a sallama cewa lallai abin da ka faɗa gaskiya ne. Jama'a muna ganewa? To wannan kuma yake nuna mana cewa mu ɗalibai bai halasta ba mu tabbata akan hikayat. Kawai ka ji an hakaito abu kaza, hukiya kaza, ka ce wai ka zo kan mimbari kana ɓarin jiki, a ce ka zo kana ba da labari akwai wani mutum sunan shi Shaddadu, tsayinsa ya kai wato sama ta huɗu, kunnensa ya kai, wallahi wannan cin mutuncin addini ne. Ina fatar mun gane, duk kalman da ka ji an rubuta shi, akwai hikiman da ya sa malamin nan ya karanto ya kawo shi a cikin littafinsa. Jama'a muna ganewa? Ka bibiyi ilimi, ka zamanto mai bibiya. Yaushe za ka zamanto kana tatabbu'in ilimi? Sai ka nemo guzuri da zai baka dama na haska hanya da za ka gane abu kaza sahihi ne, abu kaza da'ifi ne, abu kaza sakimi ne. Jama'a muna ganewa? To wannan shine abun da yake kanmu. Kuma wannan lokaci idan za ka yi wannan sai ka bar abubuwa da yawa, ka ba wa ilimi mafiya yawan lokutarka. Malamai suna cewa ilimi yana taken cewa man a'tani ba'dahu mana'tuhu kulli, wa man mana'ani, wa man a'tani kullahu a'taituhu juz'i. Duk wanda ya bani dukkan lokacinsa, to ni ko sai in dan dosa, sai in dan yanko masa sashi na sai in bashi. Wanda ko ya bani sashinsa, to sai in hana shi dukkanina.
Sai ka ga ana ganin ka malam malam a garinku, wallahi in ka fita wani anguwan ko almajirin almajiransu baka kai ba. Ba haka ba ne? Kai shehul islamu ne a anguwanku, amma a anguwan wasu ko tari baka isa kai ba. Amma idan kai karatu, lafiyayyen karatu, duk duniya idan ka shiga za ka iya faɗan abu kuma a yarda cewa abin da ka faɗa ilimi ne. Yanzu ba karatu muke yi ba a duniya kuma ana kallon mu, haka ne? Wallahi idan ba daidai muka faɗa ba, ina da yakinin yanzu haka wasu maluma na suna bibiyar karatun nan kuma a Sokoto suke. Na faɗa muku a karatun Sunan Abi Dawud, wata rana ƙarfe muna tashiwa karatu, ina komawa gida sai ga karatu, sai ga wayan malami na ya bugo mini, ya ce Allah sa albarka, lallai ka riƙe wani madafa a ɓangaren garinku. To kuma wannan karatu da kuke yi yanzu shine zai haɓaka ilimi. Irin karatun shine karatu na ilimi, ba karatu ba ne na hauragiya. Sai ya ja kunne na da wasu abubuwa, amma wadda ba zan faɗa muku ba yanzu. Akwai lokaci da buƙata zai yi faɗa muku. Jama'a muna ganewa? To saboda haka waɗannan su ne. Kuma dukkan lokaci da ka san malamin ka yana bibiyar ka, dole ka yi takasansa. Allah ya samu dace. To saboda haka wannan hadisi yana nuna mana cewa idan kana so ka zama shugaba, to sai ka haɗa waɗannan ababen, shine kaful lisan, shine kamewa, kamewa daga dukkan abin da ka ji, kafin nan sai ka binciki abin kafin nan ka yi magana a kai. Wa haddasana Yahya bin Yahya, Yahya bin Yahya ya ba mu labari, akhbarana Amru, akhbarana Umar bin Ali bin Muqaddam an Sufyan bin Husayn قال سألني إياس بن معاوية فقال إني أراك قد كلفت بعلم القرآن فاقرأ علي سورة وفسر. Jama'a mun gane? حتى أنظر فيما علمت. قال ففعلت. فقال لي احفظ علي ما أقول لك، إياك والشناعة في الحديث، فإنه قلما حملها أحد إلا ذل في نفسه وكذب في حديثه. A wani nuskan wa kazzaba ko? To wannan hadisin, Sufyan bin Hussein, Sufyan bin Hussein, wasu malamai suna rubuta sunan shi Hussein Bisad. Jama'a mun gane ko? Sufyan bin Hussein Bisad. Amma magana mafi inganci Bisin ne, domin Sufyan bin Ubaidillah bin Hussein bin al-Hasan bin Hussein bin al-Hasan. Kaga kenan bin Hussein bisin ne. Jama'a mun gane wannan? Kala ya ce sa'alani Iyas. Iyas ya tambaye ni, Iyas bin Muawiya ya roke ni, faƙala ya ce inni araka kad kullifta bil Qur'an. Hakika na ga kai ɗin nan kad kullifta, ma'ana an rataya zuciyarka da son wato Qur'ani da kuma ilimin da yake tattare da Alqur'ani. Kullifta bi ilmil Qur'an, an kallafa maka, ma'ana kai abun da ka fi so a rayuwarka abin da ya shafi Qur'ani, kira'at, wato sanar kuma da kuma sanin ulumul Qur'an, abun da suka shafi ilmummukan Qur'ani, irin kamar wato abin da ya shafi ilmu asbabin nuzul, ilmu tartib da sauransu. An kallafa maka, kana son abun da ya shafi ilimin Qur'ani. To saboda haka faqra alayya suratan, Karanta mini sura ɗaya daga cikin surorin Alkur'ani, wa fassir, kuma ka bani ma'anar abin da ka karanta, saboda in gane ka fahimci abun ko baka fahimta ba. Malami ne ya tambayi ɗalibin shi wannan. Mun gane ko? Yana daga cikin sunnonin malamai magabata, idan suka sami ɗalibansu sai su ce musu, "Ka yi mana muzakara." Kamar Salim bin Hilali, malami ne wadda idan ka je ka same shi a gida, za ka iya zuwa ka same shi. In ka same shi, idan kuka gaisa, bayan kun yi sallama, "Assalamu alaikum rahmatullah, kaifa haluk?" da sauransu. In kuka gaisa, to a wannan lokaci din ko ka tashi ka tafi, to ko kuwa ka yi ta zaman kurame, ko kuma idan ka tashi kana yin maganganu, sai ya zare littafi, sai ya ce, "Iqra li, ka karanta mini wannan shafi din," sai ya baka littafi kawai. Jama'a, mun gane ko? To shine in ɗalibi ya san cewa in ya zo gujenka ba zai samu hanyar da zai kirkiro wasu maganganu ya gaya maka ba, to kaga wannan lokaci din kowane ɗalibi zaka gama kawo ma gulma ma zai karanci. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ji kanshi da rahama, wallahi shi ma yana da wannan ɗabi'ar. Idan ka je ka same shi, wai ka ce wai bari ku ɗan yi hira, babu time na hira a wajen shi. Idan ka zo, in kai ɗalibi ne, kawai zai ja littafi ya baka, ya ce, "Karanta wannan wajen." In awa 4 za ku yi, awa 4n kowa idonsa yana kan littafi. Amma duk lokaci da ka bada ƙofa, wane idan ya zo ka bashi awa 2 ku yi hira, wane idan ya zo ka bashi awa 2 ku yi hira, to wata rana idan wani ya zo zai kawo maka gulmar wasu, wane ya faɗi kaza a kanka, wane ya faɗi kaza a kanka. To kai kuwa a matsayinka na ɗalibi dama ka sawaranka cewa za a faɗa, don an faɗa wa wanda ya fi ka daraja, shine Annabi Muhammad. Jama'a, mun gane wannan? To saboda haka sai ya ce masa, "Ka karanta mini wani abu na Alkur'ani sai ka fassara. Ikra alayya Qur'anan, ka karanta mini suratan, wata sura, wa fassir, kuma ka fassara." Kalmar kullifta ko kalifta, kalifta ma'ana ta'allakta wa lazamta. Kullum duk abunda mutum ya yi ta'alluki da abun, zuciyar mutum ya ratayu akan wannan abun, sanar kuma mutum ya lizimci wannan abun, to ana cewa wannan abun wato kalifta. Jama'a, mun gane ko? Kalifta, kullifa ko kalifta, mun gane ba? Akwai bambanci tsakanin fi'lan guda biyu, na kawo ne saboda wasu nuskan sun zo da kalmar kullifa. Kalifta ma'ana zuciyarka ta ratayu da son ilimin Alkur'ani. Faqra alayya suratan, karanta mini sura guda, wa fassir, ka fassara mini. Hatta anzura fima alimt, don in ga iya faɗin abin da ka fahimta. Qala fa fa'alt, ya ce sai na aikata haka. Ma'ana shine na karanta masa Alkur'ani sura sukutum da guda, sanar kuma sai na fassara masa. Da na fassara mai, na ce, "To ga abin da na fahimta." Faƙala li, sai ya ce mini, "Ihfaz alayya ma aqulu lak, ka kiyaye abin da zan faɗa maka, wannan shine wasiya da zan maka. Ihfaz alayya ma aqulu lak, ka kiyaye abin da zan faɗa maka. Iyyaka washana'a fil hadis, ka shaidinka da wato shana'a." Kalmar shana'a wato daga kalmar shuni ashai, wato abunda wato aka munana shi, iza qubiha shay. Ina fatar mun gane. Ash-shana'a bi ma'ana alqabih, wato qabihatul hadis, ko a ce wato magana wanda yake mummuna. A hirɗinka da mummunar magana. Jama'a, muna ganewa? Ka shaidinka da Mummunar magana. Fa innahu kallama hamalaha ahadun illa dhalla fi nafsihi. Zai yi wuya mutum a faɗa masa ya zamanto ya ɗauki wato salo na yin magana mummuna ko jin munanan maganganu, illa zalla fi nafsihi, face sai ya samu wato kaskanci a cikin zuciyarsa. Duk lokaci da kake da discourage, idan ka zo za ka faɗa wa mutane abu, za ka ji ba ka faɗansa da kuzari. Haka ne? Akwai magana da yanzu idan wani daga cikin maluma idan ya tashi yana faɗa, wallahi idan ya faɗa, kai ba ta kunninka kake ji ba, a ta cikin jikinka kake ji. Akwai wani ko inda za a kafa maka sifiku a kunninka guda biyu, ya ringa maimaita maganar daga faduwar rana, daga fitowar rana har faduwanta, ba za ma ka ji maganar kamar tana shigan jikinka ba. Saboda me? Saboda wannan yana faɗanta confidentially, wannan kuma yana faɗanta da yana bayi da wato menene, bayi da yaƙini akan abin da yake faɗa. Ahmad Deedat wata rana yana wa'azi, yana wa'azi, sai wani William waye yake da suna, William David ne ko William waye yake da suna, ya taso daga cikin fastoci, ya ce masa, "Ai mun samu a cikin abin da annabinka ya faɗa, duk wanda ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, duk abun da ya sha ko duk abun da ya yi, duk abun da aka kawo mai cutarwa ba zai iya cutar da shi ba." Ya ce, "To ga poison nan, idan da gaske ne ka yarda da abin da annabinka ya faɗa, ka sha." A wannan lokacin Ahmad Deedat sai ya ɗaga galon ɗin, sai ya ce, "Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim." Sai kwankwade. Da ya kwankwade sai ya rage kwata. Kaga ya sha rabi da kwata kenan. Sai ya rage kwata, sai ya ce, "Ka gani na sha?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To ni kuma na samu a cikin Exodus, duk wanda yake mabiyi ne na gaskiya, to babu abun da zai cutar da shi. In kai mabiyi ne na gaskiya, ka sha." Ya ce, "Do you want to kill me?" Mal farqu bainahuma? Adamul yaqin, ba haka ba? To kai ɗalibin ilimi, duk lokaci da kake magana kai baka da yaƙini akan abu, wallahi shikenan. Waɗanda kake gaya musu su ma ba za su fahimta ba, kai ma kamar yadda baka ka fahimtan baka yi aiki da shi ba, haka su ma ba za su yi ba. Jama'a, muna ganewa? Kar malami ya hau mimbari ya ce wai jama'a ku yi sadaka, shi kuma a yi shekara 10 bai yi sadaka ko so 10 ba. Mun gane ba? Ka ce a kyautata wa iyaye, a zo a samu kai ne mai cin zarafin iyayensa. Gidanka idan aka kalla kayi screening na falon ka, kai kaza, kayi kaza, iyayenka kuma suna cikin kango, wallahi tabbas karatunka ba za ta yi albarka ba. Ko ka faɗa wa mutane ba za su ji shi ba. Ka ce a kyautata wa mata, a zo a samu matanka ash'asa aghbara haka nan, ba daidai ba ne. Jama'a, muna ganewa ko? Allah ya tsare mana mutuncinmu. To saboda haka wannan gaban sai kun yi haƙuri fa, da mu ake karara. Kuma ni babu kara, gaskiya babu kara cikin karatuna. So saboda haka wannan gaba ɗin yana nuna mana cewa lallai mu ɗalibai sai mun gyara kawukanmu kafin mu iya gyara mutane. Sai mun gyara kawukanmu kafin nan mu iya gyara mutane. To saboda haka wannan sai ce masa, fa innahu qallama hamalaha ahadun illa dhalla fi nafsihi. Zai yi wuya mutum ya ɗauki munanar maganganu shine abin faɗinsa. Zai yi wuya mutum ya ɗauki munanar maganganu shine abun jinsa, Face ya samu kaskanci a cikin zuciyarsa, ya ji ya samu discourage, ya samu wato karyewar zuciya. Wa kuzziba fi hadisihi, duk abun da ya faɗa kuwa face sai an karyata shi. Zai iya faɗan magana na gaskiya, amma sai ka samu an karyata shi. Jama'a, muna ganewa? Allah ya sare mana mutuncinmu da mu da malumanmu. Al-hadisu rabi ashara. Wa haddathani Abu Tahir wa Harmalatu bin Yahya qala akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Yunus an Ibn Shihab, daga Muslim bin Ubaid bin Abdullah bin Muslim bin Ubaidillah bin Shihab, Imam Ibn Shihab kenan. Ibn Shihab shine farkon malami da ya rubuta hadisi a cikin littafi. Jama'a, muna ganewa? Kamar yadda a tafsiri wanda ya rubuta hadisi na farko shine Ibn Shihab, sanar wanda ya rubuta tafsiri na farko shine Ibn Jarir at-Tabari, sanar wanda ya rubuta abin da ya shafi usulul fiqh ya tara, ba wai wanda ya fara tarawa shine Abu Idris, Imamu Shafi'i rahmatullahi alai. Jama'a, muna ganewa ko? To saboda haka Ibnu Shihab yake cewa an Ubaidillah bin Abdullahi bin Utba, daga Ubaidillah bin Abdullahi bin Utba, anna Abdullahi bin Mas'ud, lallai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shine Abi Abdurrahman, wadda shine yana daga cikin waɗanda Annabi ya ba su, ya yi awarding nasu da karatun Alkur'ani. Man ahabba an yaqra alqur'ana gaddan sariyan falyaqra'ahu ala qira'ati Ibn Ummi Abdin. Annabi ya ce wanda yake so ya karanta Alkur'ani ɗanyanta madararta shatab kamar yadda ta sauko, to ya karanta a kira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Wata rana Annabi ya ce masa, "Ikra alayya alquran." Fa qala, "Kaifa aqra'u alayka wa alayka unzil?" Ya ce, "Ya Rasulallah, ta yaya zan karanta maka Alkur'ani alhali kai ne aka saukarwa Alkur'ani?" Annabi ya ce, "Inni uridu an asma'ahu," ko a riwaya, "Inni uhibbu an asma'ahu min ghairi." Ya ce, fa qara'tu alayhi Suratun Nisa hatta iza balagtu fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahidan, fa qala, "Hasbuka al'ana, hasbuka al'ana." Faltafattu fa idha aynahu tazrifan. To kaga wannan shine Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Ma anta bi muhaddisi qauman hadisan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ma anta bi muhaddisi qauman, kai ba za ka kasance mai bawa mutane, mai karanta wa mutane wani labari ba, la tablughuhu uquluhum, wadda hankalinsu bai kai ya kama wannan abin da ka faɗan ba, illa kana li ba'dihim fitna, face wannan abin da ka faɗan ya zama fitina ga sashinsu. Jama'a, muna ganewa? To a wannan gaba ɗin kamar ana sa mana linzami ne mu ɗaliban ilimi. Idan ka je kai nazari, ba daga kayi nazari kawai sai ka zo ka hau a mimbari ka zo ka ce za ka saukar da abin da ka haddace duka a lokacin ba. Muna gane wannan? Duk abun da za ka faɗa, ka faɗe shi daidai da fahimtar mutane. Duk abun da za ka faɗa wa mutane, ka faɗe shi daidai da iliminsu. Kar ka kawo sabon abu a cikin al'umma don ka hargitsa al'umma. Jama'a, muna ganewa? Ku duba matakai da Kur'ani ya bi wajen haramta giya. Gabar farko sai aka ce, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun ko kathirun wa manafi'u linnas wa ismuhuma akbar ko akthar min naf'ihima. Wannan aya da ta sauka, wasu sha, wasu sun bar sha. A na biyu sai aka ce la taqrabu salata wa antum suqara, a lokacin sallah kar ku sha giya. Kaga an yi limiting din abun, an dabaibaice abun. To a wannan lokaci sai zama sahabbai ba sa sha. A gaba na uku sai aka ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai aka ce su nesanta, kuma sai suka nesanta. Kaga kenan at-ta'alimu bit tadarruj. Jama'a, muna ganewa? Ya zama bit tadarruj, kaɗan kaɗan zaka ba wa mutane. Idan ka tabbatar da ɗalibi ɗalibi ne wanda yake matakin farko, to ka bashi abin da yake daidai da ilimin shi. Muna ganewa? Allah ya samu dace. To wannan babin abin da yake karantar da mu shine, na farko za mu fahimci cewa a sai yana daga cikin good quality of leader, yana daga cikin qualities of a good leader. Don kai malami, kai shugaba ne ko? To yana daga ciki shine kamewa. Shine malamai suke cewa kar ka zamanto mai yawar magana, kar ka zamanto mai yawar magana, shine mikthar, la takun mikthar. Da za ka yi nadamar yin maganarka shine Allah. Amma a cikin Qur'ani za ka ga Allah ya kira wasu da sunar malik ko? Wa kana wara'ahum malikan ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kaga malikan a nan ba Allah ba, sarki ne. Na biyu alghani. Jama'a, muna ganewa? To kaga alghina sunar alghaniyu sunar Allah ne, sai Allah ya yi ishtikakin sunan ya bawa mawadata. Sanar al'alim, al'alimun nan sunar Allah ne, to sai Allah ya cire sai ya bawa al'ulama, malamai. To don haka waɗannan dukka idan ka tara za ka ga su suke shugabantar duniya. Haka ne? Da mai kuɗi da malami da sarki ba su ne shugabannin duniyar ba? To amma dukkaninsu, malami shine wanda bai buƙatar komai a gujar kowa. Sarki dole ya buƙaci addininsa matuƙar zai yi addini. A gujar suwaye zai koya? Gujar iyayensa, su ne malamai. Mai kuɗi zai fitar da zakka, dole ya nemi fatawar addininsa a wajen malami. Jama'a, muna ganewa? To a wannan lokaci idan malami ya ɗauki kansa shi ba kowa ba, ya zubar da mutuncinsa, to a wannan lokaci ya zubar da kimar wato addininsa ne. Kun gane wannan? To saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ka kai abin koyi ne cikin al'ummarka, don haka ka zame kamamme kamilalle kuma. Ubangiji Ta'ala ya mana